Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, yau muna Laraba 13 ga watan Shawwal, hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan 5 shekarar miladiya 2023. Mun dawo za mu ci gaba da karatunmu da muke na Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa na Alqadi Iyad rahmatullahi alaihi. Yau za mu tashi a darasi na biyu, wanda kuma muna cikin muqaddima. Za mu tashi faɗin Alqadi Iyad da yake cewa zakkahu ruhan wa jisman wa hashahu aiban wa wasman wa atahu hikmatan wa hukuman. Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda ya tsarkake Annabi Muhammad, ya tsarkake shi a ruhi, ya tsarkake shi a jiki. Tsarkin ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun tabbata ba mutum ɗaya wanda yake da kokonto akan tsarkakuwar ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wala Allah kila ma idan akwai wani abu da za a iya cewa zai ba da ƙofar saɓani ga wasu in an faɗa su ce ba haka ba ne, ba akan maganan tsarkin ruhin manzon Allah ba ne, sai dai ko akan maganan gabatuwan halittar ruhin manzon Allah, wanda itiqadin mu Annabi alaihi salatu wasalam shine farkon halittan Allah, ko da yake akwai waɗanda in an faɗa suna cewa ba haka ba ne ko, amma muna da dalili mafi ƙarfi cikin kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farkon halittan Allah. Ayoyi guda biyu na Alƙur'ani idan ka hada za su bayyana maka awwaliyar manzon Allah. Shine aya na farko da take cewa in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmana abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum yatihi ko atihi yawmal qiyamati farda. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana duk abin da ka gani tsakanin sama da ƙasa to bawan Allah ne, komai ka gani bawa ne, illa atir rahmana abda. Haka ne? To tunda dukkan halitta bayi ne na Allah, sai muka ji wata ayar Alkur'ani tana cewa qul in kana lirrahmani waladan fa ana awwalul abidin. Qul in kana lirrahmani waladun, qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Kace ya Rasulullahi, masu cewa Allah yana da ɗa, ka faɗa musu ai da Allah yana da ɗa da ni ne ɗan shi, saboda ai ni ne farkon bayi. Shi ko Allah ce duk halittar da ya gaba ɗaya bayi ne. To gashi Alƙur'ani yana faɗa cewa ana awwalul abidin, ni ne farkon bayi. Dan haka ashe awwaliyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da dalili a Alƙur'ani, ko da masu magana sun yi magana akan hadisai, irin hadisin da yake cewa awwalu ma khalaqallahu Nura nabiyyika ya Jabir wa min nurihi khalaqa kulla shay'in. Masu jayayya akan wannan ba za su iya jayayya akan wannan ayan Alƙur'ani din ba. Dan haka tsarkin ruhin manzo Allah babu mai kokonto akai. Zakahu ruhan wa jisman, Allah ya tsarkake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a jiki. Zan ba da misali ɗaya ko biyu sai mu wuce, wanda zai tabbatar mana da tsarkakewar da Allah ya yi wa manzan Allah da hadisai ingantattu. Misali na farko, kowane mutum idan ya yi wani abin da ya fitar da zufa daga jikin shi, da Allah me yake yi idan bai wanke ba? Wari. Kowane jiki zufa shi me take yi? Banda na manzan Allah. Saboda tsarkin Annabi Muhammad, zufar shi ake ɗauka a sa a turare, saboda zufar ta fi turare.
Kamar yadda hadisin Ummu Sulaimin, hadisin Anas ibn Malikin, ko cewa sai da tana Ummu Sulaimin mahaifiyar Anas din ta samu Annabi alaihi salatu wassalam yana bacci yana zufa, sai ta ɗauki abin da za ta tariya ta tari wannan zufar. Manzo Allah ya tashi ya ce me yake faruwa Ummu Sulaimin? Ta ce muna amfani da zufanka ne mu sanya a cikin turare dan zufanka ya fi turare. Na biyu, tsarkakar duk abin da ya fita daga jikin manzon Allah. Hadisin Ummu Ayman Alhabashi, ya Allah ya ƙara mata yadda, ta sha bawalin manzon Allah yayin da bawalin kowa najasa ne, amma Annabi alaihi salatu wassalam nashi ma in aka sha har yana muta albishir da aljanna akan wannan bawalin da ta sha. Jini na kowa haramun ne, hurrimat alaikumul maitatu waddamu, amma an sha jinin manzon Allah. Abdullahi bin Zubair ya sha, Annabi sai bai ce ka sha haram ba ko ka sha najasa, sai cewa wailaka minan nasi wailun nasu minka. Irin wannan yana nan ba iyaka a tare da manzan Allah. Me hakan yake nufi? Tsarkakar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah ya tsarkake jikin shi, shi ya sanya nashi jikin a lokacin da kuda yake zuwa ya dira jikin kowa banda na Annabi Muhammad. Annabi alaihi salatu wasallam zai yi kaki, idan ya tofar, sahabbai ba su taɓa barin kakin Annabi Muhammad ya taɓa ƙasa ba. Yana suna ga alaman kakin shi zai tofar, za su tarba, suna ta kaman suna shafa turare, wannan yana warta jikin wannan, ana shafawa a jiki da tufafi. Wannan ya ishi ka gane tsarkakewar da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa Annabi Muhammad ruhan wa jisman. Wasu malamai suka ce ma'anan wa zakkahu ruhan wa jisman yana nufin Allah ya tsarkake Annabi Muhammad a ɗabi'a. Zakkahu ruwan ai zakkahu khuluqan, Allah ya marantsi wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa zakkahu jisman ai zakkahu khalqan, ma'ana Allah ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ɗabi'a da jiki. Wa hashahu aiban wa wasaman, Allah ya tsarkake Annabi Muhammad, ya tsare shi daga kowane irin aibi. Anan aib, idan muka ɗauki wannan fassarar ta biyu, zakkahu ruhan wa jisman, Allah ya tsarkake manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ruhan ay khulqan wa jisman ay khalqan. To a nan sai ka ce wa hashahu aiban fil khulqi wa wasaman fil khalqi. Ma'ana yadda Allah ya tsarkake Annabi Muhammad ya cika ɗabi'un shi da halayen shi, to haka kuma ya kiyaye shi dukkan wata naƙasa a mu'amala, a ɗabi'a. Aibi kenan, duk wani abu da za a ce wannan aibi ne a mu'amala, Allah ya tsara manzan Allah. Shi yasa tun kafin zuwan Alƙur'ani, tun kafin aiko da risala, manzan Allah haka yake. Duk abin da za a riko na tarihi a ce wannan abin ba daidai ba ne, bai taɓa yi ba. Ina ba da misali don mu kalli irin tsarkakewar da Allah Tabaraka wa ta'ala yi wa manzan Allah a ɗabi'a. Akwai wani abu wanda sai ka tsaya tsam za ka gane girman mu'ujizar Annabi Muhammad ko irhasin manzan Allah. Shi ne lokacin da yake ƙananan shekaru, daga shekara 8 ya koma hannun ammin shi Abu Talib. Abu Talib mutum ne mai ‘ya'ya da yawa kuma mai ɗan ƙaramin abin hannu. Don haka ba sai an faɗa ma ba, gidan da ke da yara da yawa, mahaifinsu kuma yana da ƙaramin ƙarfi, ka san yadda ake samun abinci. To haka idan aka yi abinci za a haɗa na yara da yawa. Idan aka zo aka fara ci, ba dole ne su ƙoshi ba. Don haka idan abinci ya tafi ƙarewa, duk yara sai su buga wasu. Annabi alaihi salatu wasalam har a wannan ƙarancin shekarun bai taɓa sanya hannun shi lokacin da ake wawasu ba. Iya abin da ya samu ya ci shikenan. Daga inda aka ce za a buga wasosu, sai cire hannun shi alaihi salatu wasalam ya koma gefe. Ka lura da wani abu, darasin da ke nan, kyakkyawar ɗabi'a ce.
Ka san duk lokacin da ake wasoso me hakan yake nunawa? San kai. Bari in yadda duk zan yi ni in samu, in ya so kowa ya rasa. Shine ma'anan wasoso, shine kawai. Banda shi akwai wani ma'ana bayan wannan? Wannan ɗabi'ar idan mutum ya tashi da ita, ita ce har girman shi zai zama mugu, zai zama mai zari, zai zama mai son kai. To idan aka ce maka Annabi alaihi salatu wasalam ya tashi a gidan da 'ya'yan da aka haifa haka suke yi, shi sai ya zama na baya yi, da Allah waye ya koya mar? Inda waɗannan 'yan gidan ne suka tarbiyyantar da 'ya'yansu a haka har manzan Allah ya zama, ai da 'yan gidan ba su yi ba. An fahimta? Ashe da mun tuni tsarkakake ne. Shi yasa manzan Allah yake faɗa, yake cewa addabani rabbi wa ahsana ta'dibi. Ni Allah ne ya ladabtar da ni. Al-Imam al-Busiri yake cewa kafaka fil ilmi lil ummiyyi mu'jizatan ko fil jahiliyyati wata adiba fi aminane a wata adiba fil yutumi. Yace ya dai ishe ka mu'jiza a zamanin jahiliya a samu ilimi kuma ga ummi wanda baya rubutu baya karatu, sannan a samu wata irin tarbiyya da ladabi ga mutumin da ya tashi maraya. To wannan ai hashahu aiban. Na buga misali da wannan a ƙaramin abu, wa qis ala zalika, duk wani abu da za a ce aibi ne tun daga haihuwar sayyidina Rasulullahi har komawar shi ilar rafiqil a'la, ba za ka taɓa samu wani abu da za a riko shi a mu'amala a ce wannan abin aibi ne, bai taɓa yi ba alaihi salatu wassalam. Wa wasaman, ai hashahu wasaman shine wani aibi, shi ma wasu mu aibi ne, amma aibi a halitta. Yadda yake zakkahu khulqan wa khalqan, haka hashahu aiban fil khulqi wa wasaman fil khalqi. Ma'ana duk wani naƙasu na halitta, duk wani naƙasu na halitta Allah ya kiyaye manzan Allah. Halitta shi cikakkiyar halitta shine wa hashahu aiban wa wasman wa atahu hikmatan wa hukuman. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hikima shine ilimi, wa hukuman ya kuma bai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama iya hukunci da zartar da hukunci sallallahu alaihi wasallam. Wa nasarahu a wa fataha bihi a ayunan umyan. Ko akwai wani abu da ya touch ne a cikin kayan? Wa fataha bihi a ayunan umyan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe a ayunan idanuwa waɗanda suke umyan makafi bihi da samuwar manzan Allah da albarkan manzan Allah. Ai bihi da manzan Allah ne fatahallahu Allah ya buɗe a ayunan umyan. A nan wace irin makanta Alƙadi Iyad yake nufi? Ba makanta wannan ta gululun ido ba, makanta ta zuciya, makantar da take rufe a ga gaskiya. Wannan makantar wadda ita take sanyawa a yi mu'ujiza gaban kafiri ya gani da idon shi amma ya ƙi musulunta. Makanta ce ta zuciya. To albarkan manzan Allah, irin waɗannan idanun makafi na zuci, fataha Allahu, Allah sai ya buɗe irin waɗannan idanun bihi da albarkan Annabi Muhammad. Wa quluban ghulfan, sannan zukata da suke rufaffu, fataha Allahu, Allah ya buɗe waɗannan zukatan bihi da albarka Annabi Muhammad. Kafirai da kansu ma suna cewa qalu Qulubuna ghulfun bal la'anahumullahu bi kufrihim. Suna ce mu fa zakatan mu a kulle ne suke, dan haka duk abin da ka faɗa ma ba za mu je, mun riga mun kulle. Kaga kafiran zamanin Annabi Nuhu idan yana musu wa'azi me suke yi? Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, a minin ja'alu asabi'ahum sa shawsiyabahum, za su sa wannan ɗinsu yatsunsu su toshe kunnuwansu. Amma na zamanin manzo Allah su zuciyoyin suke faɗa masa, mu fa mun kulle zuciyar ma, duk abin da zaka faɗa ba za mu je, qulubuna gulfun. To amma albarka Annabi Muhammad, Allah sai ya buɗe irin wannan zakatan, sai ya saka imani. Wa adhanan summan, ay wa fataha Allahu bihi, Allah kuma sai ya sake budewa da albarka Annabi Muhammadu adhanan summan, kunnuwa da suke dodaddu. Anan Allah ya buɗe idanu makafi da manzan Allah, ya buɗe rufaffun zukata, ya buɗe tosassun kunnuwa. In ka kula, duk waɗanda suka amsa kiran Annabi Muhammadu lokacin da ya zo ya fara kira, ai duk waɗannan masu sufufin ne, masu rufaffiyar zuciyar ne, masu makantaccen idon ne, masu toshashen kunnen ne. Sai gashi yanzu su ne da suka zo suka anshi kiran manzan Allah ta albarkar Annabi Muhammad. Shine abin da Shehu Mushabar radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa a diwani, yake cewa hadallahu aqwaman bi nuri khawariqin wa bisayfi yahdil badru man kana ajrama. Allah, Allahu Allah hada ya shiryar da aqwaman, wasu mutane, bi nuri khawariqin, da hasken mu'ujizozin Annabi Muhammad. Wa bisayfi, wasu mutanen kuma sai da aka sa takobi sannan Allah ya shiryar da su. To in ka lura, hasken mu'jizar nawa? Na Annabi Muhammad. Takobin nawa? Na Annabi Muhammad. Ashe har yanzu waɗanda suka shirya da hasken mu'jiza da wanda suka shirya ta ƙarfin tsiya da takobi, dukkan su ta dalilin wa suka shirya? Annabi Muhammad. Ashe duk mutumin da ya samu kanshi a musulunci, to baya buƙatar ya ce mana annabi ya taimake shi ko bai taimake shi ba, sai ya faɗa ba. Already ya samu taimakon manzon Allah. Shi yasa lokacin da mai faɗa yake faɗa, yake cewa shi baya neman taimakon kowa har na manzon Allah. Sai na yi mamaki, tauhidin da yake takama da shi, da Annabi Muhammadu bai zo ba, to shi yanzu wannan mai maganar da bai san ma akwai Allah ba. Ashe har da ya san Allah, har yake takamar yana kaɗaita Allah, dalilin wa ya san Allah? To ashe Annabi Muhammadu ya taimake shi tun jiya, tun shekaran jiya. Wallahi kaga da muke zaune a nan, albarkan manzan Allah ne. Dan da bai zo ba, kowa da yana can da ɗan gunkin shi yana yin abin da ya ga dama. Ba musamman menene musulunci ba, ba musamman menene Allah ba. Dan haka duk abin da mutum ya samu mafi girman baiwa dai akwai kamar imani, to an samu imani dan albarka Annabi Muhammadu ne. Bihi, da shine Allah tabaraka wa ta'ala fataha a ayunan umyan wa quluban gulfan wa adhanan summan. Fa amana bihi wa azzarahu wa nasarahu man ja'ala Allahu lahu fi maghnami sa'adati qisman. Alqadi Iyad sai ce, ko dake bari hada, wa kazzaba bihi wa sadafa an ayatihi man kataba Allahu alaihi shaqa'a hatman. Ka san mutane kashi biyu ne ko? Akwai fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Tunda Allah yayi duniya haka ya raba, haka ne? Masha Allah. Sannan hadisin manzo Allah yana cewa inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malaku fayu'maru bi arba'in: bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idin. Allah ya riga ya gama. Mutane kashi biyu ne tun mutum lokacin da ake hada halittar shi ba a kammala ba, yana da wata 4 a ciki ake bayanin wannan mutumin dan aljanna ne, yana da sa'ada, wannan mutumin dan wuta ne. An fahimta? To waɗannan da Allah ya rubuta ga 'yan wuta ga 'yan aljanna ya kasa ya raba. Sai alƙali Iyad ya ce to da me ake gane ɗan wuta ɗan aljanna? Ai da manzan Allah ne. Sai ce to wannan kasan da aka yi, man ja'ala Allahu lahu isman fi maganamin sa'adati, ka je karatun yadda yake. Man ja'ala Allahu lahu, man a nan mausula ce, ai allazi ja'ala Allahu lahu isman fi maganamin sa'adati, duk wanda Allah ya sanya lokacin da aka yi rabo na sa'ada yana da kaso a ciki. An fahimta? Da ana raba sa'ada, ana raba rabauta, ana raba shiga aljanna, sai ya zamana muna da kaso a ciki. To ta za a gane? Shine duk wanda yake da kaso a ciki amana bihi, sai a ga yayi imani da Annabi Muhammad. Wa azzarahu, ya girmama Annabi Muhammad. Wa nasarahu, ya taimake shi. Anan azzara yu'azziru ta'ziran, ma'ana girmamawa ko taimako, girmamawa. Amma wasu malamai suka ce asalin at-ta'zir na girmamawa wannan, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. To ta'zir din ai suka yarda za su ba Annabi Muhammadu kariya ko da za su rasa ransu, shine ta'zir. Asali baka ji ana faɗa ba, ana cewa an yi wa wani ta'aziri a kotu madadin haddi, idan hukunci bai kai haddi sai a ce za a yi ta'aziri. Me ta'aziri? Wai wannan abin da za a masa an yi ne don ya hana shi komawa irin wannan laifin. To idan aka ce ta'azir, ai azzarahu, ai ka ba shi kariya, ka hana dukkan wani abu mai cutarwa ya iso zuwa gare shi. To alamar mumini shine wanda zai tsaya tsayin daka, duk abin da zai shafi janabin manzan Allah na cutarwa, ko zai rasa ran shi ya tabbata ya kaudar da wannan abu. To idan wannan shine mumini, anya wanda shi kuma zai ɗauki cutarwar ya nufi Annabi Muhammadu da ita, shi ku anya zai zama mumini? To wannan cutarwar fa, da wanda ya cutar da Annabi Muhammad da harshe, da wanda ya cutar da shi da makami, kai Annabi alaihi salatu wassalam ko wani abu ya dame shi sai ka ji daɗi, to ka cutar da manzan Allah. Ba fa kai ne kai sanya wannan abin ya dame shi ba, kuma wannan ko kai waye. Bari in ba da misali da wata ayar Alkur'ani, abin da ya faru a cikin gidan Annabi Muhammad, iyalin shi, kuma iyalin irin na ƙura dakan, ko da ke duk iyalin manzo Allah na ƙura daka ne, amma abin da yasa na faɗi haka, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duk duniya wa ka fi so, sai ce ya ce Aisha, barakallahu fi, ya ce Aisha. Aka ce a maza fa, ya ce babanta Abubakar. To wannan Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da mataimakiyarta a cikin gidan ita ce sai da Hafsa, sai da Aisha diyar sai na Abubakar, sai da Hafsa diyar sai na Umar. Saboda yadda suke good time a cikin iyalin manzan Allah, ga ɗakin sai da Hafsa, ga ɗakin sai da Aisha, har ta ga manzan Allah ya musa tsakani, saboda suna good time sosai. Sai zamana wani abu ya faru. In ka bi kisar ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardati azwajik, abin da ya faru bisa sabanin riwayoyi akan maganan zuma ne, Da yake zuwa ɗakin Zainabu yana sha, ko akan ku ya gan shi ne Mariyatul Qibtiyya, duk ruwayoyi sun zo. Almuhim dai ko ma menene, ko zuma ce ko Mariya ce, da ya ga su sai da Aisha abin ya dan dame su, sun dan yi comment akai, sai ce to ya ma haramta wannan in zuma ce in ma ku yanga ce. Sai suka ji daɗi. Me Allah ya ce musu da girman su darajar su gaba ɗaya fa? Cewa yi in tatuba ilallahi faqad sagat qulubukuma. In za ku tuba zuwa ga Allah ku je ku tuba, already dai sagat qulubukuma, kun riga kun wa Allah laifi. Shine sagat qulubukuma, kun riga kun wa Allah laifi, tunda har ya zama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son zuma, amma saboda wasu dalilai ya sanya kuka yi preja har ya ce ya bari saboda ya girmama ku, to kuma Allah laifi. Dan haka yanzu wajibin tuba ya kama ku, in ta tuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. To ka ji wani abu sai ce mi wa in tazahara alaihi, in kuma kuka ce za ku haɗe wa annabi kai, to ku ji da kyau, ku biyu ne. Shi ko bara ku ji, shi kuma annabi alaihi salatu wasallam suwa yan tawaga shi, fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Haka ne? Ba ku biyu ba ne za ku hada annabi kai? To shi ma annabi yana da wanda za su hada kai su taimake shi. Na farko, inna Allaha huwa maulahu, Allah shine dan tawaga farko da zai shiga tarayyar manzan Allah. Bayan Allah sai wa? Wa Jibrilu, sai Jibrilu, sai wa? Wa salihul mu'minin. Malaman tafsiri da yawa sai suka tafi akan wasalihul mu'minina a nan nagartattu daga cikin mu'minai ana nufin Abubakar da Umar. Wato da Allah da mala'iku da ubanku ya shiga tarayyar annabi, ba zagin su ne ba, na faɗa ne. Iyayensu Abubakar da Umar. Wasu malamai suka ce a bar shi a yadda Allah ya tsalaki, duk mumini ya shiga wannan tawagar, ya shigo goyon bayan manzan Allah. Kai ba ma muminai ba, wal mala'ikatu ba'da zalika, duk mala'iku. La ilaha illallah. Annabi ne a cikin gida matan shi za su mai ta yar gajeruwar zanga-zanga. Allah ce to ku ji da kyau, wallahi in ma za ku yi ku shirya, dan ku ji irin tawagar shi da zai zo da su. Akwai Allah a cikin tawagar, akwai Jibrilu, duk mumini yana ciki, duk mala'iku suna ciki. Wai Aisha ce da Hafsa suka taba annabi. Allah ya yi wannan gayyar. Ya zatanka idan wani a dutsen tanshe ce zai taba annabi? Shi waye da Allah zai mai kara ba za a yi wannan gayyar ba? Don haka duk wanda bai shiga tawagan nan ta manzan Allah a dirawa dutsen tanshe, wato shi idan an ce ina salihul mu'mini da kar ya daga hannu baya ciki. Dan da an taɓa manzan Allah duk salihul mu'mini sai sun zo, saboda already Allah ya zo, Jibril ya zo, mala'iku ma sun zo. Don haka ina muminai wanda duk bai zo ba, in an ce ina salihul mu'mini da kai ya daga hannu baya ciki. Amma Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim, dan ka san yadda yake girmama Annabi Muhammad da duk abin da ya danganci manzan Allah. Shehu Ibrahim yana da wata ɗabi'a, yana da wata aƙida. Idan Allah ya yi magana akan wani babba mai daraja, to baya maimaitawa. Yakan ce shi ai Allah ya isa ya faɗa, ni na isa? Wani ya taɓa tambayar shi me zai ce, wanda daga cikin manyan malamai a Saudiya, ai annabawa suna saba wa Allah, ga Qur'ani ya faɗa, fa asa Adamu rabbahu fagawa. Sai shi Ibrahim ya ce wa wannan malami, ce haka ne, amma waye ya faɗi wannan zancen? Sai ce Allah. Ce to da Allah da Annabi Adamu ya suke? Sai ce Ubangiji ne da bawa. Sai ce to da kyau, to tunda Allah ne zai faɗa Annabi Adamu abin da ya fi haka ma, Adamu ya yi laifi ya saba, fa asa Adamu rabbahu fagawa. Sai ce amma ni da kai matsayin da ya kamata mu yi magana da Annabi Adamu a wannan ishu din shine ayar gaba, thumma jtabahu rabbuhu Fataba alaihi wa hada. Mu matsayin mu kira abin da za mu iya ga Annabi Adamu. Ba Annabi Adamu ya saba Allah za mu ce ba. Annabi Adamu Allah ya zaɓe shi, sun majtabahu rabbuhu. Allah ya zaɓe shi. Mu nan ɓangaren muka gani, mu ba ɓangaren saƙon ba. Ya yi sako wannan Allah ne zai iya faɗa masa. Mu a wurin mu ya Allah ya zaɓe shi. E, ba mai sako ba ne, zababben Allah ne. An lura da irin yadda yake ladabi cikin duk masu girma. To da ya zo fassara wannan ayar, tunda ai matan manzan Allah ne, kun san me ya ce? Sai ce kai, sai ce wato manzan Allah daban ne. Kaga matan shi ne suka yi laifi, amma saboda matan manya ne, ka ji gayyar da Allah ya yi saboda faɗa da Aisha da Hafsa. Sai mala'ika ɗaya ma ya ce da wani ne ya isa ba sai an mai gayya, amma da ke matan manzan Allah ne masu daraja ne, shi yasa wai dan a nuna maka suna da daraja a wurin Allah, sai da aka yi gayya ke kai wannan mata da girma suke, wai za a yi faɗa da su sai an yi irin wannan gayyar, wai a haɗo wannan gayyar a ce wai duk gayyar na ina za ku ce mun je za mu yaƙi Hafsa da Aisha. Ai wannan mata sun isa daraja. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa. Da ya zo zai fassara a fa asa rabbuhu in tallaka kunna an yubaddila lahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Shehu Ibrahim ya ce ka lura mana, Allah ne ce in kuka matsa wa annabi fa yau fa in ya sake ku Allah zai canza mai wasu matan da suka fi ku. Muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Sai Shehu Ibrahim ce to tsaya ka ji, kar ka ɗauka akwai wasu matan da suka fi su masu wannan sifofin. Ai su ɗin ne dai matan da Allah yake nufi, su ne muslimatin muminatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara, su ɗin ne. Sai ce ka san dalilin da yasa na gane su ɗin ne? Da ba a fitar da su aka kawo su ba. Eci da ba su ba ne, da akwai wasu mafi alkhairi masu wannan sufofin da suka fi su, da an fidda su an kawo waɗancan ɗin. Ya ce da na gaba a fidda su an kawo su ba sai na gane su ne musulmatin muminatin qanitatin ta'ibatin zuwa ƙarshe. Haka yake ladabi cikin duk abin da ya shafi manzon Allah. Lokacin da kai idanka yake ganin wani nassi sai ga kamar ƙasƙantar da wani ake yi, in dai wannan wani mai daraja ne a wurin manzan Allah, shi kuma shi Ibrahim sai kalli nassin ba da irin idan da kake kallon shi ba, sai ya ƙara fuddo girman wannan mai girman. Allah ya ƙara masa yadda. To haka yake mu'amalar ba su daraja a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba mu ikon koyi da shi radiyallahu anhu. Yace wa azzarahu wa nasarahu. To duk wanda man ja'ala Allahu lahu fi magana misalati kisman, to zai zaka ga yayi imani da manzan Allah, ya taimaki manzan Allah, ya kuma tsare, ya ba annabi Muhammad kariya. Amma wa man kataballahu alaihi shaqa'a hatman, duk mutumin da Allah ya rubuta mataɓewa ta har abada, to zaka iske shi kuma me yake yi? Kazzaba bihi, ya yarda da manzan Allah. Wa sadafa an ayatihi, ya kau da kai daga mu'jizozin da annabi yake nunawa. Idan an karanta ayatihi yana nufin mu'jizozi, ko kuma wasadafa an ayatihi ya ƙi bin umarnin alƙur'ani. Saboda duk wanda ya ƙi bin umarnin alƙur'ani da sunna ya zama taɓaɓɓe. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Dan haka wannan shine wasadafa an ayati. Za ka ga kazzaba bihi wasadafa an ayati. Da kaga mutun yana ƙaryata annabi alaihi salatu wassalam, yana kin yadda da ayoyi da mu'jizozin da annabi yana kauda kai daga barin su, to wannan kai tsaye ka san kataballahu alaihi shaqa'a hatman. Sai ce to wannan kan man kana fi hadhihi ama fa huwa fil akhirati ama. Abin da yake faruwa, duk mutumin da kaga ya ki yarda da annabi Muhammad, to a nan duniya a makance yake. Dan Allah, ko akwai wani gwani mai basira mai kwarewa da zai iya nuna makaho rana? Ai ba zai, ban san ko akwai shi ba. Saboda kwarewarka da gwanintarka, makaho ne marashin ido sai ka nuna masa rana. Dan Allah, to yanzu shi dan makaho bai ga rana ba, dan babu ranan ne? A'a, ba ya da imkaniyar ganinta. Dan haka idan kafiri bai yarda da da'awar manzan Allah, matsalar ba daga da'awar annabin ba ne, daga shi mai ansan ne.
Bai da imkaniyar ya iya amsa. Dan haka shi dai Annabi alaihi salatu wasallam ya isar, wanda bai ansa ba daga shi ne, ba daga da'awar ba ne. Yace to wanda ya zama a nan a ama, fa huwa fil akhirati ama, a ran lahira ma zai tashi a ama. A nan Shehu radiyallahu anhu ya taɓa faruwa da shi da Bin Baz a Makka. Bin Baz ɗaya daga manyan malaman Wahabiyya, shine mufti ma na Makka, Ali Sheikh. Kasan suna da aƙidar ba a ta'awili a cikin sifatullahi, ayatu sifatu, ahadisu sifat, ba sa tawili. Kawai an ce yadullahi za su ce hannu. In an ce kulli shay'in halikun illa wajahu za su ce Allah. Fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma. Duk mutumin da a duniya makaho ne, to a lahira ma fa makaho zai tashi. Kenan makaho zaka tashi? To irin wannan dai misalan suna da yawa. Sun taɓa maganar Allah yana kan al'arshi zaune daram, da zaka ji al'arshi zaka gan shi. Misali a aqidan Wahabiyya ko sai shauran sai to yanzu dai mu bar magana al'arshi tunda ni da kai dubban mu je ba. Yana magana da wani ba Wahabi, ya ce mu bar magana al'arshi tunda ni da kai dubban mu je ba, ko ba za mu iya zuwa ba. Amma Allah yana da ɗaki ko bai da shi? Yace yana da shi. Ba shine Ka'aba ba? A ƙa'ida dai aka ce nan ne gidan wane, ya kamata ya je a same shi, ko ba haka ba? Sai ce to al'arshi ba za mu iya zuwa ne da kai ba, amma ayyatin da ya ce yana da gida kuma za mu iya zuwa. Mu tafi Ka'aba mu ga za mu samu Allah a ciki ne? Yadda in ka je Ka'aban nan ba Allah za ka samu a ciki ba, to al'arshin ma fa ba Allah za ka ce zaune ba. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabir. Ai shi Allah ba ya da haddi, ba ya da haddi, ba ya da iyaka, ba ya da makani, la yahtaju ila makani tabaraka wa ta'ala. Sallallahu alaihi wa sallama, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga wannan annabi mai girma. Salatan tanmu wa tunma, wani salati da koyaushe zai yi ta ƙaruwa, watun ma kuma za a yi ta ƙara shi. Ma'anan shi wallahu alam, salatan tanmu, salatin da zai ta ƙaruwa, ma'ana Allah ka ba mu ikon mu yi ta yi wa annabi salati, muna ta yi wa annabi salati. Watun matin da ku in mun yi ɗaya Allah zai mana goma, ashe muna ƙara salatin, salatin kuma yana ƙaruwa. Tanmu watun ma, salatin da koyaushe zai ta ƙaruwa. Allah kar ka yanke mu daga yi wa annabi salati. Sannan kuma Allah duk salatin da muka yi ka amsa, mun san in ka amsa to yana ƙaruwa ne, watun ma ana ƙara yawan shi. Ko salatan tanmu watun ma ai wa turfa'u, shine ilayhi yasadul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Kamar lokaci yayi ko? Amma ba'ad mu dan ƙara kaɗan. Bayan haka, asharaka Allahu qalbi wa qalbaka bi anwaril yaqin wa latafa li wa laka bima latafa bi awliya'ihi almuttaqin alladhina sharrafahum Allahu bi nuzul qudsi wa awhashahum min alkhaliqati bi unsi wa khassahum min ma'rifatihi wa mushahadati ajaibi malakutihi wa athari qudratihi bima mala'a qulubahum habratan wa wallaha qulahum fi azamatihi hayratan waja'alu hammahum bihi wahidan wa lam yaraw fi ad-darain ghayrahu mushahadan. Yace bayan haka ina roƙon Allah ya haskaka zuciyata, kai ma ya haskaka zuciyarka. Allah ya haskaka zuciyarmu gaba ɗaya. Da mi bi anwari yaqini, da hasake na yaqini. Ka san shi yaqini kashi uku ne. Akwai ilmul yaqin, akwai haqqul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. La tarawunna al-jahim thumma la tarawunnaha ainul yaqin thumma la tusaluna yawma idhin 'anil na'im. Wato ilmul yaqin, kalla law ta'lamuna ilmul yaqin la tarawunna al-jahim thumma la tarawunnaha ainul yaqin thumma la tusaluna yawma idhin 'anil na'im. To ainul ilmul yaqini da haqqul yaqini da ainul yaqin da haqqul yaqini, bari misalin su suna bambanta ne. Ilmul yaqin shine na malaman zahiri na shari'a. Ainul yaqin shine na saliki muridi. Haqqul yaqin shine na arifi.
Ƙaramin misalin da zan yi, ƙaramin misali kila zai fahimci sosai. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Muna zaune a nan sai mu ga, sai mu hangi hayaki a wani wuri, Allah ya kiyaye, misali ne kawai. Sai mu ji ana cewa gobara, gobara. Ba mu je ba. An jima sai mu ga ana wucewa da wasu kaya, alaman wuta ta kona su, wasu sun jike saboda ruwan da aka zuba wajen kashewa. Yanzu idan mun tashi ba da labarin an yi gobara, muna tabbaci ko? In mun ba da labari muna da dalili, mun hangi hayaki, mun ji ihun mutane, mun ga ƙonannun kaya. To amma mu yanzu a labarin ilimin da muke da shi an yi gobara, ilimin yaƙini ne. Yaƙini gare mu amma a ilimi ba gani ba. To da Allah wanda a gaban shi wutar ta tashi da shi aka kashe fa. To kaga shi wannan yana da ainul yaqini, yafi mu, yafi mu, yafi mu sanin ya gobara ta faru. To shi kuma ain haqqul yaqini, to shi wutar ma ta kona shi, ila ma na can gada asibiti, wal yazu billahi, Allah kiyaye. Wannan shi yafi kowa sana an yi gobara. To haka yaqini yake, akwai ilmul yaqini shine mai ƙaramin ilimi, sai ainul yaqini yafi wannan, yaqinin shi yafi na wannan, sai haqqul yaqini wancan shi kuma shine haqqul yaqini shine ƙarshe. To haka a sanin Allah, duk waɗanda za su zo su ta karanta tauhidi a littafi, to su ilmul yaqini gare su akan Allah. Wata rana an ce wani malami daga cikin malamai magabata ya rubuta wani littafi akan tauhidi, yana so ya tabbatar da samuwar Allah, sai da ya faɗi hujjoji 1000, dalili na da zai tabbatar da samuwar Allah. Dalili na kaza, in ka kalle shi zaka san akwai Allah. A dalili na kaza, abu na biyu, dalili na biyu shine kaza, dalili na uku akan samuwar Allah shine kaza. Ya ta zanawa. Da ya rubuta littafin aka kawo wa sarkin garin, da ya ji daɗin abin da malam ya sai sa aka shirya rali a gari za a girmama shi. Wannan malami wanda zai iya kawo dalili 1000 na samuwar Allah. Ana wannan ralin sai wata tsohuwa ta ce, me yake faruwa garin nan? Aka ce ai malam wani ne wani gagarumin aiki a duniyar musulunci. Ta ce aikin me ce? Aka ce mata hujjoji ne ya riƙa kawowa, sai da ya kawo hujja 1000 na cewa akwai Allah. Ta ce miskini, shakka 1000 ce a zuciyar shi, shi yasa kowace shakka ɗaya kawo mata dalilin da za ta kore masa wannan shakkar. Malamin ashe karab kan kunnen shi, sai ya tsaya ya sake jin mai tsohuwa ta faɗa. Me kika ce? Ta ce shakka 1000 ne a zuciyarka, shi yasa ka yi ƙoƙari kowace shakka sai da kar samo dalilin da zai kora maka ita. Sai yanzu Allah ne har za tsaya na faɗin dalilin wai dalili kaza dalilin kaza ne samuwar shi. Sai kama kuka ya ce wallahi wannan tsohuwar ta fi ni imani. So abin da nake son faɗa, da yawa waɗannan malaman da za a gani sun tara ilimi, wallahi akwai wasu suna nan muridai majazubai arifai a gefe, abin da suka sani a cikin Allah suna kallon waɗannan kawai wasu, amma a zahiri waɗannan da suka yi ta karatu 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 nan sai a ɗauka su suka san Allah. Kana neman Allah, ka je ka nemi Allah, ya dai ishe ka, ya ishe ka dai. Misali, ana neman wani abu na sanin Allah, Annabi Musa shi sarkin karatu kenan, sai da ya ƙura ilimi har sai da aka tambaye shi ma akwai wanda ya kai ka ilimi, ya ce babu. To shi ilimin shi theory ne. Don haka sai Allah ya ce to yawwa, to an ƙure nan, ilimin yaƙini kake da shi, ka je wajen masu haƙul yaƙini, ka je ka samu Khidir. Shi kuma Khidir ba mu ji labarin ya haddace ko littafi ɗaya ba, mu dai ba mu taɓa ji ba ko a Ƙur'ani ko a hadisi, ba faɗa mana cewa malami ne mai littattafai ba, shi dai kawai masanin Allah ne a can inda yake. Sai ga shi Ta inda ya shiga ba ta yake fita ba. Annabi Musa abin gaba ɗaya duk sai masalami. Sai gashi da kanshi yake cewa la tu'akhidhni bima nasitu wa la turhiqni min amri usran. Wannan lamarin naka kam wato an kura malejin Annabi Musa. Tana so a faɗa maka sanin Allah ba a littafi yake ba. Ai malaman sufaye suna cewa wai da zaka zo sai ka tsatsara mutum ce wai nuna mun a littafi. Ce to wai shi littafin nan idan ka fi da littafin Allah da sunnar manzo Allah hadisai kenan. Wai duk wani littafi na duniya ba wani ba ne ya rubuta? Sai ce to wannan abin fa da ya rubuta abin da ya haddace ne ya tsakuro dan wani abu ya rubuta. Shi ne suke ce laisa fil kutubi wad dafatiri ilmun innamal ilmu fi sudurir rijali. Ai a littafai ba ilimi. A duk inda ga wani littafi ya zama littafi har ɗauka ilimi a cikin shi, wani abu ne da kirazan mazaje suka haddace sai suka ɗan rubuta wani abu kawai. Ilimi yana can a ƙirjin mazaje, wani abu ma baya rubutuwa. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ke bara diwani sai asighli isharati fa inniya lam abuh bi sirri habibin khalli anka su'aliya. Wannan dai to shine dai anwarul yaqini ce to ina roƙon Allah ya haska zuciyata da taka da irin wannan hasake na yaqini. Idan muka samu wannan yaqinin mun huta, Allah ya ba mu shi. Wa latafa li wa laka bima latafa bi awliyaihi almuttaqin. Sannan ina roƙon Allah ya tafsasa mini, kai ma ya tafsasa ma irin tafsasawar da yake wa waliyai. To a nan fa daga nan har mu ɗan yi tafiya gaba kaɗan, magana ce zai ta yi ta ma'arifa. Don ka gane alƙadi iya sufi ne mai zurfin ilimin sufanci. Duka waɗannan maganganun da zai ta yi rumuz ne da algas na sufaye. Allazina sharrafahumullahu bi nuzul qudsihi wa awhashahum min al-khaliqati bi unsihi wa khassahum min ma'rifatihi wa mushahadati ajaibi malakutihi wa athari qudratihi bima mala'a qulubahum habratan wa wallaha qulahum fi azamatihi hayratan faja'alu hammahum bihi wahidan wa lam yaraw fi ad-darain ghayrahu mushahadan fahum bi mushahadati jamalihi wa jalalihi yatana'amun wa bayna athari qudratihi wa ajaibi azamatihi yataraddadun wa bil inqita'i ilayhi wa tawakkuli alayhi yata'azzazun lahijina bi sadiq qawlihi qul illahu thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. Haka har a zo nan ma'arifa ce, ilimi ne irin na mazaje, ba ilimi ne irin na malaman zahiri ba. So saboda lokaci za mu bar shi, za mu bi shi a hankali wannan a karatu na gaban Allah yadda mu ɗan tunda dai isharori ne ba za mu yi tafsilin shi yadda ya kamata ba, za a dai a ɗan bi ta kan shi tunda ba karatun tasawuf muke ko wani abu na wannan ba. Alhamdulillah, abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah gafarta mana. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda tambaya ɗaya ko biyu sai a yi, in babu sai mu addu'a. To sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin.